Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe uku daga cikin 'yan Isra'ila da Hamas ta garkuwa da su a Gaza bayan da suka yi tsammanin cewa mayaƙan Hamas ne. Mai magana da yawun rundunar sojan Isra'ila, Daniel Hagari, ya ce an kashe mutanen ne a garin Shejaiya da ke wato arewacin Gaza. Mr. Hagari ya ce rundunar sojan Isra'ila ta ɗauki alhakin abin da ya faru, ta kuma ƙaddamar da bincike a kan lamarin. Mutanen da sojin Isra'ilan suka kashe sun haɗa da Yotam Haim da Samir Talalka, dukkansu waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su daga kibbutz. Tuni aka mayar da gawarwakin Isra'ila, sai dai iyalan ɗaya daga cikin mamatan sun yi gargaɗin kada a sanar da sunansa. Yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa a zirin Gaza, sojojin Isra'ila na fafatawa da mayaƙan Hamas a Khan Yunis, inda shugaban Hamas ya girma. An rushe gidan Yahya Sinwar lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin gano inda yake tare da sauran mambobin Hamas. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta bayyana cewar kusan mutane 19,000 aka kashe tun lokacin da aka fara yaƙin a watan Oktoba. Za a bayar da damar shigar da kayan agajin da ake matuƙar buƙata a Gaza daga yankunan Isra'ila a karon farko tun bayan fara yaƙi ranar 7 ga watan Oktoba. Ofishin Firaministan Isra'ila ya sanar da cewa za a yi amfani da hanyar Kerem Shalom kusa da iyakar Masar. Mashawarcin shugaba Biden a fannin tsaro, Jake Sullivan, ya ce wannan mataki ne da ya dace. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa 'yancin 'yan adam na fuskantar barazana a duniya. Mr. Guterres ya wannan jawabi ne yayin da yake jinjinawa masu rajin kare haƙƙin 'yan adam a bikin shekara 75 da ƙaddamar da 'yancin 'yan adam a duniya. Ya kuma ƙara da cewa tsoffin al'adun ƙyamar launin fata da tsangwama da kuma bambancin addini suna sake farfadowa. Ƙarshen takaitattun labarin kenan.
To, an gaida Zulaihat Kibiya da takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na. Wai shin yaya girman wannan matsala take ne ta rashin kuɗi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na masha Allah, muna muku godiya da inviting namu na wannan program. Tabbas dan wayanda suka fi samun matsaloli akan wannan harkan cashless policy din POS ne. To, kusan harkan POS harka ne ta kuɗi. Basically na kuɗi ne. So in ba kuɗi ana samun ƙalubale sosai, dan in dai ba kuɗin ba za a samu business ba kwata-kwata. So muna samun ƙalubale dan yanzu naka members namu wanda suke POS outlet ɗin nan, in sun je banki na wajen 10,000 ne suke samu, wayansu ma ba su karɓa.
Naira 10,000?
Naira 10,000 ake ba su. So kuma transaction guda ɗaya riga cinye 10,000. So a rana ga cewa yawanci su ba su da harkan yi kwata-kwata.
To, amma kuma na ga duk da haka kuna gudanar da wannan sana'a, ta ina to kuke samun kuɗi?
To, yanda ake yi shi ne, ka san ba za a iya tsaya ga banki ba tunda ana samun ana matsalan cashless policy. To, shaguna ne wayanda suke kusa da wajajen POS ɗin nan ne members namu muka dan ba su shawara a yanzu na haka su dai su yi liaising da su duk lokacin da suke bukatan kuɗi, in sun yi ciniki sai su ba su su je su yi POS.
Wato 'yan kasuwa da ke kusa da su haka, idan suka yi ciniki sai su ba su tsaba kuɗin.
Eh.
Su ci gaba da juyawa.
Eh, na'am, haka ne.
Amma kukan je bankunan su ne ba sa baku kuɗin, ko kuma kawai su suke cewa ka'ida aka ba su iya 10,000 za su baku?
Eh, wato ka'ida suka ce. Wayansu bankuna su da ba da har 20,000, wayansu 10,000, kuma abin yana karya business na mutanen mu sosai gaskiya.
Eh, to amma ka ce na karya harkar kasuwancin ku, amma kuma ai kuma an ce kuna fidda wuka wajen yin caji fiye da abin da kuka saba caza.
Eh, to alhamdulillah in ka
Inda ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar suka fara mayar da martani kan hukuncin da wata kotu a Nijar ɗin ta yi na umarnin a saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa. Alƙalin kotun ya bayar da umarnin sakin Bazoum wanda ake tsare da shi da iyalansa ba tare da ɓata lokaci ba. Barista Lurwanu Abdulrahman wani lauya ne mai zaman kansa a Nijar kuma shugaban gamayyar ƙungiyar fararen hula da ke rajin ganin an janye takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar tasu. Ya kuwa yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
Ga matsayina na barista, ina ganin abun dai yana da ɗarmun kai. Shi dai juyin mulki dai ba Nijar ne kaɗai aka taɓa yin shi ba, an yi shi Mali, an yi shi Burkina, kuma an yi shi Guinea.
Nan ma ya rago Gabon an yi shi, amma ba mu taɓa ganin irin wanga bita da ƙulli ba da ake yi kamar yadda ake ma Nijar. Su da kankansu wanga alkalan da suka ba da wannan sakamakon sun dai san da sun yi ne abu ne ba wanda zai yiwu ba. Duk inda 'yan ƙasar Nijar suke, da cikin birni da cikin ƙauye, duk sun kawo ma wannan abun goyon baya.
Maganar da kotu ta yi shine a saki Bazoum. Ka ce abu ne ba zai yiwu ba. Kamar kai ma kana goyon bayan sojojin kenan akan kar su saki Bazoum?
A'a, ni abin da nake goyon bayan shi koti na Nijar nake goyon bayan shi wanda yake tuhumar Bazoum da laihin da yake tuhumar shi, tunda ai zaman da ake yanzu.
Mecece tuhumar?
Tuhumar, ana tuhumar shi da cin amanar ƙasa dangance da wannan takunkumin da shi ne da abokan shi suke Umar uba isar rataya ma Nijar shi, inda ka ƙarshe ma da suka aiko a rubuce irin hukuncin da ya kamata a yi ma Nijar can baya, har suka mance da ba a yanke wuta ba, suka ce a yanke wuta, kuma suka zo suka ce ana iya kawo ma hari a yaƙi don saboda su a maida su iko.
Amma duk waɗannan bayanan da kake, mai saurare zai iya cewa zargi ne tunda baka da cikakkiyar hujja ba wani waje kuma muka ji wannan bayanin ba sai a wajenka.
Ai wanda suke biya zancen da ya wakana a Nijar sau da ƙawa sun san da soji sun hiddo da sanarwa ta cewa da su ga tuhumar laihin da suke ma shi wannan tsohon shugaban ƙasa da aka kwaɓe, kuma suka ce za a bincike shi a can
Sojoji ne suke mai wannan tuhumar ba kotu ba. Wannan kuma umarnin kotu ne ta ce a saki Bazoum saboda a bashi dama in ma barin Nijar ne zai yi ya bar Nijar, kuma su sojoji sun ce a'a.
Ai duk ƙara inda ake kai ta wajen hukuma ake kai ta, kuma ya danganta da laihin da ake tuhumar shi da shi. Laihin da ake tuhumar shi da shi laihi ne wanda ya shahi tsaron ƙasa, tunda sun ce a kama Nijar yaƙi. Kuma kotun da yake shari'a haraka tsaron ƙasa yana nan, ba a tushe shi ba kamar yadda aka tushe wa'ancan sauran koti. To kenan ai ko ɗan ƙasa yana da ‘yancin ya kai ƙara, kuma in ya kai ƙara soji za su tuhumi mutum su kai shi koti.
Barista Lirwanu Abdulrahman kenan, lauya mai zaman kansa a Nijar. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Nijar ɗin, haka yake kuma a Najeriya 6 saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Yanzu sai filin Gane Mini Hanya. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya ana ci gaba da aikin kula da lafiyar al'umma a yankunan karkara. A farkon watan nan ne gwamnatin jihar ta bullo da shirin inda motocin tafi da gidanka ke bi ƙauyuka masu wahalar shiga ɗauke da likitoci da magunguna. Suna duba jama'a tare da ba su magani kyauta. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya ziyarci ɗaya daga cikin ƙauyukan domin ganin yadda asibitin na tafi da gidanka ke gudanar da aikinsa.
Kana da ciwon suga ma ka zo a duba ka, a baka magani, a baka shawara. So muna kira da Allah duk sai a sanarwa da al'umma su fito, ga jami'ai sun zo, maganin nan kyauta ne, za a duba mutane a musu abin da ya
Nan Sankira ne ke kiran jama'a su fito a duba lafiyarsu a ƙauyen Murus da ke cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano. Ƙauyen yana da nisa da wahalar shiga. Mun shafe fiye da sa'a 2 kafin mu isa garin saboda rashin kyakkyawar hanya, ga rairayi da kwazazzabo da sauransu.
Mun zo da likitoci, mun zo da ƙwararrun likitoci.
Ƙauye ne da gidaje ke nesa da juna, jama'a maza da mata suna ci gaba da taruwa a ƙofar gidan mai unguwa. Nan dai likita ne da sauran jami'an kula da lafiya ke zaune a kan tabarma.
Shekara nawa? Tun yaushe suke fama da zazzaɓi? Mura ce ko me? Ba zazzaɓi.
Ga kayan aikinsu kuma motar tafi da gidan naka tana gefe, a ciki kuma kayan aikin nasu har da abin gwajin nauyi da.
Kuma sauransu dai haka. A gefe guda kuma an yi layi, mata daban, su ma maza daban, likita kuma yana ganin su ɗaya bayan ɗaya. Wannan matar ta ce 'ya'yanta sun shafe lokaci mai tsawo suna fama da rashin lafiya saboda daga ƙauyensu zuwa asibiti akwai nisa.
To yanzu dai muna wani a gida muka ji an ce ga mota Abba Gida Gida can ta zo ne taimakon magani. Daman ‘'ya'yana ba su da lafiya da ni kaina haule. Muka je wajen likita ya mana bayani, ya mana gwaje-gwaje ne mara bayani, gwaje-gwaje ya je aka ba mu kati, muka je aka ba mu magani.
A ina aka ba ku maganin?
A cikin motar Abba Gida Gida.
A baya ya kuke fama wajen neman magani haka?
Gaskiya.